To jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran duniya. Wani ɗan ƙurar baƙin waƙe a ƙasar Masar ya kai hari wajen yawon shaƙatawa a garin Luxor, inda ya raunata Misrawa su huɗu. Yau ne fa Prime Minister Renzi a Italiya ya yi maraba da zuwan shugaban Rasha Vladimir Putin, amma ya ce fa akwai zaman ɗarɗar saboda takunkumin tattalin arziki. Bari mu leƙa a Turkiya, inda shugaban jam'iyyar adawa mai goyon bayan Kurdawa ya zargi gwamnatin ƙasar da sakaci kan tashe-tashen hankula. A yau ne fa an fara binciken kayan jama'ar da jirgin ruwansu ya nitse a China. A ƙarshe jama'a, ƙasar Rasha fa bata ganin wata barazana ga gasar cin kofin duniya duk da ƙazabce-ƙazabcen cin hanci da rashuwa. To jama'a, labarun duniya kenan, sai Allah ya ƙara haɗa mu.